Wasu muhimman abubuwa wanda suke wakana a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Wasu daga cikin al'amuran da ya kamata ku sani, idan kuma kun san wasu, to ba shakka za ku samu ƙarin haske akan abubuwan da suka shige muku duhu a wannan lokaci. Ku gyara zama tsaf domin ku ƙaru akan abubuwan da muka shirya muku a wannan lokaci. Labarai da ɗumi shi. A halin yanzu an fitar da wata sabuwar doka wadda za ta yi matuƙar amfani kuma za ta ƙara inganci da zama a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wata doka mai namba 50 wadda Charte na Refondation ya fitar a ranar jiya. Doka mai namba 50 ta yi nuni da cewa duk wani wanda aka kama da yin babakere da dukiyar ƙasa ko kuma da wani mummunan nufi ga ƙasar Jamhuriyar Nijar, za a haramta mishi haɗa ƙuri'a. Haka zalika idan ya kasance wanda yake buƙatar tsayawa takara a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ba zai samu damar tsayawa takara ba har abadan abada. A wani yunkuri da ake na ganin an tsabtace 'yan takara da kuma wasu al'ummomi wanda za su iya jagoranta al'umma a nan gaba a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kundi wanda ake tafiyar da mulki na ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu a bisa turbar shi ya nuni da cewa duk wani wanda aka kama shi da zamba cikin aminci ko da mai da dukiyar ƙasa dukiyar shi ko kuma da yin wasu manya-manyan ayyuka na barna wanda ƙasa ta yi tur da Allah wadai da shi, to za a hana mishi tsayawa takara. Baya da haka kuma za a hana shi inci na kaɗa ƙuri'a ko da ba a amshe mishi nationality na ƙasa ba, to zai zamanto ɗan ƙasa wanda ba shi da daraja kuma ba shi da ƙima a cikin ƙasar. Wato duk lokacin da aka ce wani ɗan ƙasa baya da damar tsayawa takara ko da ya cika kowace ƙa'idoji da ake buƙata, ba zai taɓa tsayawa takara ba idan dai har ya taɓa satar dukiyar ƙasa wanda alƙali ya kama shi dumu-dumu da wannan laifi. Wannan shine babban abin da al'umma suke ta tsoma baki bayan da aka tsayar da harshe na Hausa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Lalle wannan doka ce wadda za ta yi matuƙar amfani kuma za ta ƙara taimakawa ko zuwa nan gaba idan dai har za a yi aiki da wannan doka, don wani wanda ya saci kuɗin ƙasa ko kuma ya yi wani mummunan fata ga ƙasa, wato kamar alal misali lokacin da aka yi juyin mulki a cikin ƙasar mu. Akwai wasu da dama daga cikin 'yan siyasa, wasu daga cikin shugabanni da ministocin tsohuwar gwamnati su ringa kira da fatan su ga an kawo ma ƙasar Jamhuriyar Nijar hari domin a yi yaƙi a ceto tsohon shugaban ƙasa daga hannun sojoji. Sai dai hakan bai samu ba. To duba da yanda suka nuna ƙiri-ƙiri ba su san ƙasa kuma su kansu kaɗai suke so a wannan al'amari, shi ya sanya wannan kundi ya yi nuni da cewa to domin a yi maganin wannan abu, wato a yi matafkar hanci, an hana ma duk wani wanda ya yi wannan makamancin abin a lokacin da aka yi juyin mulki tsayawa takara. Baya da haka kuma duk wasu cikin ministoci ko wanda suka yi mulki shekarun baya ko wanda suke mulki a halin yanzu, da zara an kama su da wani laifi na satar dukiyar ƙasa ko kuma yin wasu abubuwa na laifi wanda doka ta hana a yi aiki da su a matsayin minista ko kuma wasu kujeru, to ba shakka za a amshe mishi duk wasu damammaki wanda yake akwai na tsayawa takara lokacin demokaradiyya idan har ya zagayo.
Babban zaman taro na ƙasa ne dai ya ɗauki wannan mataki da aka saka a cikin kundin tafiyar da harkokin mulki na ƙasar ta Nijar a ƙuduri mai lamba 12, inda aka yi batun harsuna da ake amfani da su a ƙasar ta Nijar da suka haɗa da Larabci, Buduma, Fulatanci, Gurmanci, Hausa, Kanuri, Tagadalci, Tamajak, Tasawak, Tubanci da kuma Zabarmanci.
Wannan babban abu ne kuma yana da matuƙar muhimmanci. Tuni 'yan ƙasa suka nuna farin cikin su da yin wannan al'amari wanda kundi ya kafa wannan sharaɗi, kuma insha Allahu za a ci gaba da tafiya akan wannan tsari. Batu na biyu kuma, 'yan Nijar suna ta nuna mabambantan ra'ayi akan tsayar da harshen Hausa da aka yi a matsayin yare na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar kamar yadda Charte de Refondation ya bayyana a ranar jiya.
Sai dai ganin yadda Hausa ke a matsayin harshen da aka fi amfani da shi a faɗin ƙasar ta Nijar, ya zama na harshe na ƙasa a halin yanzu, yayin da Faransanci da Turancin Ingilishi za su kasance harsuna na aiki.
Ga ra'ayoyin mutane.
To ko me hakan yake nufi? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Ato na Maiwa, masanin dokokin shari'a, malami a jami'ar birnin Tawa.
Ba yana nuhin fifita harshen Hausa ba ne bisa ga sauran halussa. A'a, manuhol shine harshen da an ka hi amfani da shi a cikin ƙasa. Ko da ma a ce ta fannin kasuwanci ne, ko da ma a ce ta fannin zamantakewa ne. Kenan yana da kyawu mutane kada su jahilci manuhar.
Tun dai fitar wannan labari yayin da aka wallafa shi a jaridar ƙasa, mutane suka yi ta yaɗa wannan ƙuduri na 12 wanda ya magana kan harsunan ƙasar ta Nijar, inda kowa ke tofa nashi albarkacin baki. To ko hakan ba zai haifar da wata rashin fahimta tsakanin ƙabilun ba? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Dikko Abdurrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram.
Wannan ba zai iya kawo wani cikas ba, bai iya ɓata zamanmu, bai iya sa kuma yau a ce an fifita wani yare saboda wata manufa. A'a, Hausa in kun ɗauka yau Nijar kashi 80 cikin 100 duka al'ummar Nijar suna jin Hausa. Kuma ba wai dole ne ba a ce kai dan kabila ka Bahaushe ne kake jin wannan yaren. Yawan al'umma da kuma aikin da ake da ita cikin kasuwanci shine yake ba da dama a ce wannan yaren gwamnati ta sa hannu a kan shi na cewa shine yare na ƙasa.
Da yake magana kan wannan batu, ɗan jarida kuma masanin kimiyyar harsuna Barau Arzika ya ce idan aka yi la'akari za a ga cewa Hausa a yanzu harshe ne da duk sauran ƙabilu ke amfani da shi a fannoni daban-daban.
Sai dai kuma ya ce babban abin da ke da muhimmanci shine darajanta harsunan ta hanyar amfani da su, musamman ma daga magabata.
Kada ya zamanto ba a son kare sai rasa rani, ma'ana ya zamanto a ce ba za a yi amfani da Hausa ko da Zabarmanci ba sai in ana son a isar da wani saƙo na siyasa. A'a, ya zamanto mu'amala yau da gobe a matsayinka na magabaci, shugaban ƙasa, wani minista, wani ɗan majalisar dokoki, wani babban darakta da sauransu suna amfani da waɗannan harsunan namu domin yin duk wasu bayanai da su da al'ummarsu. Ya kamata ya zamanto an ƙara ɗaukaka su waɗannan harsunan a cikin makarantun boko wajen koyar da su, a cikin kafofin yaɗa labarai ya zamanto an ba su matsayi na musamman.
To koya su al'umma suka ji da wannan batu? Alhaji Baba Elmakiya, shugaban ƙungiyar farar fulla ta Saidal Bar da Ashe Nijar, ya ce sai fa an so ne batun zai iya kasancewa cece kuce.
Saboda ni nan da ke ma magana, ni nan ba san waye ne, amma kaga na lakanci Hausa kamar jakin Kano. A Niger, majoritin al'ummar Niger da inda kuka duba kuka gani duka Hausa ne ake. Kenan da an ce an ɗauki Hausa ya zama sashe wanda za a sa a gaba a ƙasar Nijar, ai ba matsala ba ce. Kuma alhali Nijar kun duba kun gani duka al'ummi duk a armu juna.
Abin jira a gani dai shine yadda akasarin 'yan takarda da suka yi watsi da harsunansa na gida suka fifita na waje za su fuskanci wannan sabuwar tafiya ta baiwa harsunan na gida babban muhimmanci a cikin mu'amala ta yau da kullum.